Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Ah, Habib, yaran kaka duk ka canza ne. To ba dole in canza ba. Yarinyar nan dan ita muka aikata wannan abin, muka haura gidan mai gari muka yi wannan ta'asar. Ka baki ɗaya yarinyar nan naje wai tun da ban ji magana babarta ba ta ce a bar harkar nan. Wai kawai in kauce ma in bata guri ba ita ba ni.
To ba ya kauce ba?
Kai bari mana. Ai target ɗin da muka shirya don mu je mu yi wannan abin. Ai da muka je ba matan mai gari muka tarar ba, mai gari ne a kwance muka sassare sa muka fita.
Amma kai ɗan raina hankali ne. Ta yaya za a yi mu je mu samu baiwa Allah ko ba ɗakin ta tana kwance mu sassare ta, sannan kuma wai saboda tsaba kai ɗan raina hankali ne kace wai mai unguwa ne?
Dakata ka ji, mai gari ne. Duk duniya babu wanda ya san wannan abin da ya faru. Daga mu sai mu da muka yi mai, shi ma da abin ya same shi bai san wanda kai.
Na'am.
A za ka zo muna cikin maganganun mu za ka zo.
Ya zo mana.
Zo mana.
Wani munafikin wani ɗan gemun ka.
A'a, kar ku yi haka yara. Kar ku yi haka yara. Don kun yi abun ku ba wani zan gaya ba. An taɓa ni nima a cikin garin nan. Mai gari ya so ya ci mutunci na, ya zubar min da mutunci akan faɗar Allah. Ya aiko na zo na ce masa ba zan je ba. Malami na gaske na hakika mai faɗar Allah baya zuwa gidan sarki, sai dai sarki ya zo gurin malam. Na ce malami na gaske mai faɗar Allah baya zuwa gidan gwamna, sai dai gwamna ya tattaki ana bushe-bushe ana jiniya ya zo gurin malam. Na ce malami mai faɗar Allah mai tsoron Allah baya zuwa gidan attajiri, sai dai shi attajiri ya kaskantar da kansa ya zo gurin malam. Akan haka ake jin haushi na a cikin garin nan. Dan me zan ce Allah ya ce? Dan me zan ce annabi ya ce? Eh?
Gaskiya ne.
To akan haka ne.
Kai ma ya taba ka kenan?
An ci mutunci na wai kar mi wa'azi.
Wannan namu ne.
Ku kwantar da hankalin. Na ce akwai wanda ya isa ya hana nan faɗi Allah.
Dole ba ka gaya mana.
Ha? Allah ya ce annabi ya ce sai in ji tsoron wani? Wallahi alqudratu ba wanda zan ji tsoro sai Allah, sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai wanda ya ji tsoron Allah shi zan ji tsoro. Amma in dai baka jin tsoron Allah, manakisa ce a ranka, wani kunutinka, wani waye da kai, in dai akan rashin gaskiya ne bana jin tsoron ka, sai tunda na riga na san wa man qadara Allah ka qadiri. Lada lada lada.
Kaɗan suka yi maka?
Ba kaɗan suka yi mun ba. In ci kuɗin makami? Nan fa kuke zaune a nan kuke maganar makami, kuma in ci kuɗi? In je in ce da Allah me? A haɗa kai da ni? Zan dai muku fatan alkhairi, ba zan muku sharri ba, ba zan gaya wani ba. Kan na muzanta ku ne muku baki, ni ma in zo bayana ta ƙi yin kyau.
Kaɗan suka yi maka, kaga an ƙara maka.
Yara, in gaya muku wani abu guda ɗaya, ina tsoron dukiya yanzu saboda wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Ka je ka sha
Da halak da haram a bayyana suke.
Kana nufin ka ce da haram muka samu ne?
Ba haka nake nufi ba lala. Abubuwan ne an riga an haɗe su yanzu babu bincike. Kuɗi ne yanzu an riga sun gurɓata ko an haɗe su ga baki ɗaya. Shi yasa ni yanzu ba wannan ba ne, ka kwantar da hankalinka. Ko me kuka yi ba zan je in faɗa ba, sai dai ne muku addu'a, addu'a kuma tsakanina da Rabbus samawati wal ardi, tsakanina da Allah da ya halicce ni, ba in muzanta ku ba. Yanzu in na muzanta ku ko na tona muku asiri, gobe ni kuma na zo na jarabta fa.
Gaskiya.
Allah ne fa ya hukunta za ku yi abu kaza, to in nema muku shari'a, ni ma sai shari'a ta same ni ta samu bayana. Eh, babu komai.
Ka ce malam namu ne To a ƙara gaba ka ba mu shawara, mun gode.
Eh, ba komai. Eh, madalla. Madalla. Eh, masha Allah.
Mun gode.